Su Ne Sanadi, kashi na 15. Alhamdulillah. Littafin Su Ne Sanadi kenan, kashi na 15. Godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, da ya bani iko da dama na kammala littafi na 14, gani cikin littafi na 15. Littafin da ya samu aiki daga Zuwaira, yayin da ɗaukar nauyin shi ya kasance ga Maman Ahmad Didat Kaduna ne. Ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi saboda nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. To, a madadin Zuwaira da kuma Maman Ahmad Kaduna, ni ɗan Hamza ke cewa ai sauraro lafiya. Kuma har ila yau dai wannan littafi ya kasance kyautarwa, sadaukarwa ga mutanen Sokoto, Katsina, Zamfara, Kebbi. Sai dai na yi fatan Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Mu je zuwa cikin labarin domin jin yadda ta kasance. Duk da dai na san ba ku manta da inda muka kwana a littafi da ya gabata ba, to yanzu dai za mu ɗora kai tsaye ba tare da jinkiri ko waiwaye ko kuma ɓata lokaci ba. A yi sauraro lafiya kawai. Don yanzu mun kawo matakin gangara, mun gama haurawa a labarin Su Ne Sanadi, sai dai mu ta gangarawa kawai. Nan take ya ɗauro alwala ya fara na filfilu yana gode wa Allah, bai kwanta ba sai bayan sallan asuba. Washe gari Momi ta sa aka yi haɗaɗɗen lafiyayyen abinci aka kai wasu daɗin London, sannan aka jera musu a dining. Baby sai 8 ta tashi, nan ma da zazzaɓi da ciwon kai. Idan ta sun kumbura. Momi da kanta ta haɗa mata ruwan wanka, sannan ta yi sallah. Momi ne ta haɗa mata kakkauran tea ta sha, ta bata magani inda ta bata a first aid box ɗinsu ta sha, ta koma ta kwanta. Wasu hawaye ne suka zubo daga idonta, rufe kanta ta yi da bargo tana kuka a hankali. A yanzu ne ta ƙara tabbatar da ba mafarki take ba. Karfe 9 Aslam ya tashi yana murmushin jin daɗi. Wanka yayi ya shirya a cikin haɗaɗɗen kayan shi, sai kamshin turare yake, ya tafi asalin babban gida. Yana shiga falo ya ga har su Momi sun gama breakfast ɗinsu. Ɓangaren Momi ya je don gaishe ta. Yana zuwa bai ga Momi ba sai Baby a gudundune a bargo, duk idonta sun kumbura. Gurawa fuskanta ido yayi yana tunanin, yanzu ke ma kin fara jin yanda na ji a kwanakin nan. Kurawa lips ɗinta ido yayi yana kallon yanayin da take ciki. A cikin ranshi, wannan baki mai shegen tsiwa mai gama bai gama tunaninsa ba, Mom ta fito daga banɗaki. Da sauri ya ɗauke kanshi daga kanta. Gaida Mom ya yi, ta amsa mishi fuska a murtuke. A ranar Daddyn London ya kira Daddyn Baby ya sanar da shi canjin da ya yi. Daddyn Baby cewa ya shi dai fa ba diyar shi ba ce, don yanzu ba shi da wani abin da zai, don haka duk abin da Daddyn Aslam ya ce shi ne daidai. A ranar Daddyn London tare da Daddyn Aslam da wasu abokanansa suka je gidan su Sadiq. Iyayen Sadiq ba su ɗauki abin da zafi ba domin sun san komai sai da yardan Allah. Sadiq dai hauka ne kaɗai bai yi ba, amma lokacin da abban shi ya zaunar da shi ya mishi nasiha, ya ɗauki haƙuri. A cikin zuciyar shi yana tunani da ƙyar ya ƙara samun macen da zai so kamar Baby. Yanzu dai kwana 3 kenan Daddyn London ya ce kar a canza komai da komai na wedding da date da komai. So auren da ya rage saura kwana 20 kenan yanzu. Baby ta canza, ta rame, sai mom sai ta zare mata ido take cin abinci. Duk abin da mai gyaranta take bata bata sha ko na amfani da shi. Momi ta sani amma bata ce mata komai. Wannan kenan. Saura sati 2 biki, kayan furniture da kayan kicin da komai da aka yi wa Baby odan su duk sun yi so. Gidan da Dad ya sa aka gina wa Aslam kafin ya dawo daga London lokacin ɗin karatun shi aka wuce da kayan. Wani makekin gida ne wanda ya kasance underground, ga swimming pool, ga komai. Allah sarki. In mutum bai saba shiga irin wannan gida ba, sai mutum zai iya ɓata a ciki. Kowa da ɓangaren shi. Ɓangaren Aslam akwai wurin Baby da kayanta tamkar menene. Haka zalika a ɓangaren Baby ma akwai wurin kayan Aslam da komai nashi. Komai na gidan ya haɗu sosai. Duk kayan sa wanda aka yi wa Baby direct komai na sabon gidanta aka wuce da su. Kayan da za ta wani abubuwan ta kaɗai aka kawo mata gida, kayan da za a yi amfani da su a wurin wedding event nan ne aka kawo mata. Bayan an gama komai dat an sa duka duk abin da za a yi, Mom ya haɗa da nashi ya aika su, aka yi musu komai da komai, aka yi musu providers ɗinsa kaman MTN, Glo da dai sauransu. Yan service provider ne suka haɗa wedding invitation, duk wani abin da za a yi tare da address code.
Da komai da komai aka yi a kowace rana suka tura wa mutane, sannan aka yi printing ɗinsa a wani expensive wooden card wadda ke ɗauke da hoto a baya, hoton Baby a gaba, sai na Aslam a baya. An raba wa manyan mutane, an raba shi ƙasa-ƙasa, gari-gari. MTN da Glo sun samu kuɗi kenan. Yanzu matan Ismail da ‘yar shi suka iso Najeriya, sai mom ɗin shi tare da brothers ɗin shi. Yau da wedding ya kasance saura kwana 13, amma Aslam bai ƙara sa Baby a idon shi ba, rabon shi da ita tun ranar da ya ganta a kwance a ɓangaren momi. Kuma ko ya zo dining baya ganin ta. Aslam ya murje, ya yi kyau, ya dawo da jikin shi a 'yan kwanakin nan gabaki ɗaya. Duk ya kira abokanan shi waɗanda suke Spain da waɗanda suke London da waɗanda suke nan a Najeriya da waɗanda ya master da su da waɗanda suka kasan suka haɗu a BUK. Wasu cewa suke yi lallai kan ai sun ga invitation ɗin shi. Yana nan kwance cikin nutsuwa, Allah Allah yake ranar ɗaurin aure ya zo kar wani abu ya gifta. Sai ji kawai ya yi ƙaran shigowar motoci, ya miƙe ya duba, ya ga motan Ismail ne, ga kuma wata mota a bayan wannan motar, sai wata ƙatuwar bus da ta shigo. Ya fito da sauri, Ismail na gama parking yana isowa wurin. Ismail ya tare shi da matar shi da ɗiyar shi da ta aure. Da sauri Aslam ya iso gare su ya amshi yarinyan ɗin. Ɗaya motan kuma momin Ismail ce tare da ƙanin Ismail ɗin, wato Aliyu. Sai autansu wadda yake shine sa'an Aslam ɗin, wato Yusuf. Dama ya san duk za su zo amma ba su ga junansu ba. Da sauri ya je rungume momin su, hannun shi riƙe da Fina ɗiyar Ismail. "Big boy, na ji daɗi sosai da za ka yi aure, Allah ya ma albarka." Momi ne ta yi magana. Ismail ya kalle shi. Aliyu wadda ke ɗan shekara 38 a duniya ne ya taɓe baki tare da cewa, "Haba mom, me abin jin daɗi? Ƙaramin yaro kamar wannan zai yi aure." Aslam bai ce komai ba, bai sa kanshi cikin commitment ɗinsu ba. Hararen shi mom ta yi ta ce, "Babu komai ai, lokaci ne." Ya je suka rungumi juna da Yusuf. Yusuf cewa kawai ya yi, "Ɗan uwana, ka yi aurenka ka ba mu labarin yadda ake ji, domin abokaina cewa suke yi aure da daɗi." Dariya suka yi. Nan Aslam ya gaisa da matan Ismail, suna gaisawa mom ta fito. Da sauri suka rungumi juna da momin Ismail. Kaya aka fara shigo da su daga cikin bus ɗin nan ana wucewa da su gida. Tare suka wuce falo. Momin Ismail cewa ta yi, "Sister, ina amaryan take?" Aslam ya ji daɗi don mugun son ganin ta yake yi dama. Dariya mom ta yi ta kira namban Baby, duk da cikin ranta ba ta so su ganta saboda raman da ta yi. Bayan ta gama waya da mom ne ta miƙe, jiki babu ƙwari, yanzu dai ta gaji da kuka. Duk kamanninta ya canza kaman ba ita ba, kawai zaman da suke yi da zaman da za su yi da Aslam take ta tunani. A hankali ta fito falo tana tafiya, iska na ƙoƙarin kada ita. Tun daga sama Aslam ke kallonta, shi kanshi ya tausaya mata domin ta canza sosai. Ta yi sanyi kamar ba ita ba. Nan ya ji tausayinta, ina ma zai iya haƙuri da ita da ya haƙura. Kanta na ƙasa ta shige falo, gaida su ta yi sai ya bakinta suke. Yusuf kallon mom ɗin shi yayi, "Mommy, ina kuka samu wannan? Ni ma a nema mini irin Baby a familin mu, tunda dai yar dangi ce, sai na yi aure." Yayi magana babu alamun wasa a tare da shi. Baby da take gefen mom ta zauna kanta na ƙasa, bata ɗago kai ta kalle su ba ma bare ta kalli Aslam, amma ta san yana gurin saboda ƙamshin turaren shi daban ne. Aslam kan dai banda kallon ta ba abin da yake. Momin Ismail ta nuna wa momin Aslam kayan da Baby za ta saka a wurin bikin da za a yi. Kasancewar momin Ismail ta ɗauki nauyin hakan ɗin, buɗe-buɗen kayan da suke yi ne, amma daga ganin kaya irin na kwalayen nan ne, kaya ne masu tsada da kyau. Ismail kallon matan shi kawai yayi. "Habibati, ki tafi da sister sama ki yi mata kwalliya, za a ɗauki hoto a je a yi pre-wedding pictures." Kallon su momin Aslam ta yi, "Pre-wedding pictures kuma? Bai makara ba ai." Girgiza kai Ismail ya, "Gaskiya anti, bai makara ba. Ya za a yi a ce Baby da Aslam za su yi aure babu pre-wedding pictures? Ba zai yiwu ba wallahi." Gaban Baby ne ya fara faɗuwa ba kaɗan ba. Aslam kam san bai san abin da ma suke cewa ba kwata-kwata, shi kam hankalin shi baya jikin shi. Yusuf kallon Aslam ya, "Broda, wannan kallo haka?" Da sauri ya kau da kanshi yana murmushi. Matan Ismail ne ta tafi da Baby. "Ki taimaka dan Allah, ki taimake ni." Ita kuma mom Kallon ki haƙuri ta yi mata, yayin da Baby kallon Momi da take kallon ki taimaka ne kar ki bari a yi hakan, ita kuma kallon ba da haƙuri take mata. Bayan su kawai suka wuce da kayan da Baby za ta saka. Ismail kallon Aslam ya, "To malam, ka je ka shirya ko hoto zai iso yanzu nan, yana kan hanya." Aslam miƙewa ya, Yusuf shi ma bi bayan shi. Ismail ne ya sa Yusuf ya ɗauki wani kaya na maza suka tafi ɓangaren su ya shirya. Ismail ya bi bayan su. Da misalin ƙarfe nawa suka gama komai. Miskili Aliyu kuma bala zai akan kujera yana danne danne a waya. Momi kuwa da momin Ismail da momin Aslam su ne suka yi side ɗin Momi suna hiran bayan saduwa. Aslam wanka ya sake, sannan ya buɗe kwalin kayan nan, tsadaddun kaya ne. Abin ba a cewa komai. "Wow." Abin da ya faɗa kenan ya ɗauko ya gama shirin shi ba tare da ɓata lokaci ba. Ismail da Yusuf suka taimaka mishi ya dressing. Kana ganin shi zaka rantse da Allah Queen of England, dan Queen of England ne, domin yanayin shigan da ya kaman na 'ya'yan sarautar Turawa. Aslam kallon shi kawai, kallon Ismail ya yi, "How do I look? Na yi kyau sosai yaya?" "So cute," ya amsa mishi tare da cewar kayi kyau. Ina ma za mu samu wanda zai yi mana hoton ne? Wani ɗan abokin Daddy ne a kirawo, ya kirawo shi mu yi magana. An ce celebrity photographer ne, wai ya iya hoto sosai. Shi dai Yusuf kurawa Aslam ido ya yi na tsawon lokaci ya ce, "Amma irin wannan kyau haka, lallai kam. Me yasa ba a yi wannan wanka a London ba?" Aslam ya yi mishi dariya tare da cewar, "Kaman yaya? Ai bikin ma duka da a London ya kamata." Yusuf ya yi magana, You are getting married to your sister. Duk matan duniya ka rasa wacce zaka aura sai sistan ka." Dariya Aslam da Ismail suka yi, sannan Ismail ya ce, "Ai it's not haram. Kuma ɗazun na ji kana cewa kai ma a nema maka irin Baby kuma a cikin family." Dariya suka yi suka je. Mai gadi ya sun ji ya buɗe gate, wani haɗaɗɗiyar mota ne ta shigo. "Yauwa ya zo," in ji Ismail. Nan suka fita suka gaisa da mai hoto, sannan suka sa yaran shi ya sa yaran shi da suke cikin bus nan suka fito da kujeru na alfarma da aka yi shirin, aka shirya komai a cikin garden. A ɓangaren Baby kam dai matar Ismail ne ta sa ta yi wanka ta shirya gashin kanta nan sai baza kamshi yake. Ta jar ta gaban mirror ta yi mata kwalliya, sai dai ana kwalliyan hawaye yana ɓatawa. Sai da ta zaunar da ita ta bata haƙuri, duk da dai bata san sanadin kukan ba. Sannan ta samu aka yi kwalliya ta yi shiru. Suna gama kwalliya kuwa ta buɗe wani kwalli wadda aka rubuta Valentino a jikin shi. Haɗaɗɗiyan aiki ta yi mata ba kaɗan ba, abin da ba a cewa komai. Kayan ma kaɗai sai shining suke saboda wasu glasses stone ɗin da ke jikin kayan. Kai, astagfirullah. Bayan sun gama ne suka sauko falo. Baby ta ƙi fita, duk yanda matar Ismail ta yi ta ƙi fita. A lokacin su Aslam sun fi minti 30 da fitowa suna jiran fitowansu. Ismail ya kira wayan matar shi ta sanar da shi cewar sun gama suna falo. Ya gaya wa Aslam ya zo ya tafi da matan shi. Ismail cewa ya Aslam ya je su taho da Baby suna falo. Ya shigo falo, matar Ismail ta fita tare da cewar, "Perfect match." Hango ta kawai yayi tamkar wayo Allah, tamkar wata jaririyan wata dan tsananin kyau. Har kusa da ita ya je, "Habibati, let's go ko?" Bata kalle shi ba ta makale mishi kafaɗa. "Ban zuwa," ta yi magana cikin tsiwa. Tsaya kallon ta ya cike da murmushi da shauƙin so. "Baki dai zuwa ko? To babu komai. Nan da ‘yan kwanaki kaɗan za a kawo ki gidana, ni ma zan rama." Da sauri ta katse shi, "Yaya, idan na je hoto kawai za a yi ko? In aka yi hoton ba za ka min komai ba?" Murmushi ya ɗan sake tare da cewar, "Ba zan miki komai ba in har kika yi abin da ya kamata. Kika yi duk abin da aka saka ki ko kuma ni na saka ki har zuwa lokacin gama bikinmu. Na miki alkawari ne kuma ba zan takura ki ba har sai kin amince da kanki, da yardanki zan taɓa ki." Kallon shi ta yi inda suka haɗa ido, ya kashe mata ido ɗaya. Ƙoƙarin kuka ta fara. "Na san wasa kake," a ran shi ya ce, "Kin san abin da ba zai yiwu ba kenan ai. Dama wai dan na faɗa miki zan haƙura da ke ne?" A zahiri kuma cewa yayi, "No, I'm not. Kuma na ga matan da ke ɗora miki magani ta bar ɗorawa.
To in dai ban ga ta shiga ɗorawa ba, ba zan ƙyale ki ba. A ranta ta ce, ku ji wannan tantirin ɗan iskan fa. Ya za a ci gaba da hakan? Did you hear what I say? A hankali ta gyaɗa mishi kai. To mu je, Mrs. Aslam. Hararan shi ta yi tautsiyan ido. Ta shige gaba ya bi bayanta. Suna fita mai hoto ya fara yi musu kirari tare da ɗaukan su. Kai, abin dai ba a cewa komai. To wannan takaitacce kenan cikin littafi na 15 ɗin. Hotuna kala-kala aka yi musu. Mom da Momin Ismail suna saman bene suna kallo. Momin Ismail ji take ina ma Aliyunta ne zai yi aure. Mai hoto yake ɗaukan su. Suna haka mai hoto sai a sake kaya nan baby ta kama kuka wai cikin take mata ciwo. Aslam ya san ƙarya take. Ismail kallon yanda take kuka yake, sannan ya ce ta tafi, ta yi tafiyanta. Tafiya ne mai jan hankali, mai jan hankalin mai kallon wadda ke kallonta. Kamar yadda Aslam ɗin haka aka fara ɗaukan su suka bi ta da kallo. Tana shigewa Yusuf ya kalli Ismail, ni ma wallahi ku nema min kamanta a cikin family, wallahi ba zan iya ba. Naushi Aslam ya kai mishi tare da dariya. Kar ka ƙara kallon princess ɗina. Matan Ismail da ba Hausa take ji sosai ba, kasancewarta Balarabiya ce, ta fara dariya. Aslam, abin naka haka yake? Dariya suka yi. Nan Yusuf ya sake cewa, forget about him, aunty. Zan ga ta yadda zai hana ni kallon ƙanwata. Aslam bai tanka mishi ba, ya bar wajen yana ƙoƙarin kunce botir ɗin wuyan shi. Baby na shiga kuwa a cikin kuka ta kwanta. Ya Allah, please help me. Bana son Aslam. Allah, help me. Please, somebody help me. Haka ta ci gaba da kuka tana dukan filo kamar tana dukan Aslam. Ƙarfe 4 Ismail suka koma. Da misalin ƙarfe 5 aka yi decoration ɗin wuri. Yan decoration suka zo suka yi decorating ɗin ko ina na gida. Duk wanda zai shigo farfajiyan gidan sai ya san ana abu. Bayan Aslam da Dad sun dawo daga masallaci sallar isha'i, Aslam ya je ɓangaren Dad ya kalle shi. Aslam, meet me in my side. Nan take Aslam ya fasa shiga ɓangaren shi, ya bi Dad a baya. Da sallama ya shige falon Dad. Dani ya amsa mishi ba tare da wani abu bai nuna mishi kujeran da ke kallon nashi. Aslam zama yayi yana kallon Dad. Aslam, Dad ya kira sunan shi. Na'am, ya amsa mishi, ya ci gaba da cewar, my son, ina so ka sani Aisha amana ce a gare mu, kuma amana na baka, ko kaɗan ban yadda ka takura mata ba. Ka san baby ba ta son ka, amma aka sa ta dole ta aure ka, so ka rabu da ita. Ka rubuta ka ajiye, in har ka kuskura ta kamin ƙaran ka, zan raba auren ku. Did you understand what I just say? A hankali gyaɗa wa Daddy kai yayi. Dad ya ci gaba da cewa, kar kai abin da zai kawo matsala tsakanina da ‘yan uwana. Kana ji na? Ya sake gyaɗa wa Daddy kai. Daddy wasu document ya ɗauko ya bashi tare da cewar, take this. Ya miƙa wa Aslam ya ci gaba da cewa, wannan document ɗin gida ne da na gina maka. Ka ɗauke shi a matsayin kyautar auren da zan maka. Murmushi Aslam ya, na gode Dad, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah sarki. Za ka fara aiki a kamfanina. Ok Dad, Aslam ya amsa cikin ranshi. Ba haka ya so ba, domin shi bai ƙi a bar shi ya shekara ɗaya ba. Daddy ya ƙara da cewa, ka shirya zuwa gobe ka koma gidan. Ka gaya wa Dad. Gyaɗa wa Dad kai bai so haka ba. Shawarwari Dad ya ci gaba da ba wa Aslam, sannan daga baya ya je ya kwanta. Washe gari kuwa ya je wurin Momi ya mata bayani yadda suka yi da Dad. Shawari ta ƙara bashi akan zaman da za su yi, don har cewa ta yi idan ya musguna wa baby bata yafe ba. Tunani yake me yasa ba su tunanin halin da zai shiga idan ya ƙyale baby ta yi abin da ta ga dama. Sallama ya yi da mom, sannan ya koma ɓangaren shi. Ya kira Yusuf ya gaya mishi zai koma sabon gida. Nan Yusuf ya ce ya jira shi su tafi tare. Haka ya gama komai, ya buɗe Facebook ɗin shi ya fara ganin yanda comment ɗin da ake mishi da irin like ɗin da ake a hoto na pre-wedding pictures ɗinsu. Murmushi ya koma Instagram, nan ma comment da like ɗin da ya gani kaman hauka. Bayan kaman awa 1.5 Yusuf ya zo, sannan suka wuce. Address ɗin da Dad ya bashi suka bi, sannan suka isa bakin gate. Makeken gida ne, wow, abin da Yusuf yake cewa kenan. Aslam ya fice daga motan ya buɗe kofan, shi kuma ya shige ciki ya buɗe ya shigo da mota. Kai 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 kai, waye? Juyawa Aslam ya kalli wadda ya magana, shi ma a tunanin Aslam ɗin mutumin yake kallon Waye kai? Ya sake tambayan Aslam. Aslam kallon sama da ƙasa ya mishi, sannan ya ce, "Sunana Aslam." Kai Aslam bai gama magana ba mutumin wanda zai yi tsaran Ismail ya fara cewa, "Sannu da zuwa, sannunku, sannunku. Sunana Saminu, ni ke gadin gidan nan." Gaisawa suka yi yana mai girmama Aslam. Bude musu gate ya yi, sannan suka shige gidan. Kowanne da komai. Aslam da Yusuf mamakin gidan suke, duk da sun saba da manyan gidaje, amma gidan nan ya bala'in burge su sosai. Key Aslam ya sa ya buɗe ƙofar falo. "Kai, wannan wurin yayi aljannar duniya kenan." Yusuf ne ya faɗi haka. Murmushin jin daɗi kawai suka fara suka yi tare da zagayar gidan. Bayan sun gama ko ina ne, Aslam kallon Yusuf ya yi, "Gaye, gaskiya gidan nan ya yi min yawa. Ka zo mu zauna kafin a kamin princess ɗina." Ɗan dariya Yusuf ya yi, "Ai baka isa ba, wato in aka kawo maka baby ka kore ni ko? Da tare za mu zauna da kai ne, ni ban ce ku zauna da ni ba, amma ni ma yanzu ba zan zauna da kai ba." Taɓe baki kawai ya ce, "Kada Allah ya sa ka zauna da ni. Ni ma sai in bi ka family house ɗinku." Dariya Yusuf ya sannan ya ce, "Zan zauna da kai sai mun yi komai da komai, sai mun yi bachelor ɗin mu tukunna. Dama su Mahamud muke jira, kuma sun ce gobe za su iso." Farin ciki Aslam yake, ya ce, rintsa idon sa ya, "Ɗazu da safe mun yi call da shi kuma bai gaya min ba." Surprise ɗinka yake son yi, nema gulma na yi. Daɗi sosai Aslam ya ji, amma am happy wallahi. Sannan a ɗaya ɓangare ma, gobe familin su Baby za su zo su ma, domin na ji an ce sistan Baby sun fita kyau. Dariya Aslam ya yi sosai har da riƙe ciki. "Uban waye ya fi Baby kyau daga cikinsu, Maryam ko Yusra?" Hararen shi Yusuf ya, "Dole ka ce haka tun da Baby ta sace maka zuciya." Haka suka ci gaba da hira suna zolayan junansu da dariya. Washe gari mutanen Saudiya suka iso, wato Daddy KSA da kuma ‘'ya'yan shi Ahmad, Mahmud wadda ke shi ma sa'an Aslam da Yusuf ne, sai autansu Amira wacce take sa'a da Baby. Daddyn KSA kai shine kanin Daddyn London, sannan Daddyn Aslam, sai kuma Daddyn Baby. Su huɗu ne iyayensu suka haifa. Suna matuƙar mugun ƙaunar junansu domin da ƙyar ka ji kansu. A ranar da suka iso kuwa, suka iso daga Saudiya, a ranar iyayen Baby suka iso daga Ingila tare da yayyen Baby Umar, Maryam, sai Yusriya. Kowannensu gidan shi na Kano ya sauka, sannan suka ɗunguma suka dawo suka gama komai gida. Gudumawa mai tsoka suka kawo, wadda in auren talakawa ne ya isa a aurar da yara biyar zuwa bakwai, amma gashi na mutum ɗaya kenan. Bayan iyayen nan sun huta, iyayen Baby sun huta, daddyn Baby ya tafi gurin Daddyn London domin su gaisa, sannan momi ma, momin Baby ta tafi wurin tare da su Maryam suka kama hanyar gidansu Aslam. Gyara sosai momi ta sa aka yi musu komai da komai da tarba domin ta san da zuwansu. Ƙarfe 5 suka iso, murna da ƙaunar junansu kuwa ba a magana. Mom da momin Baby suka tarbi juna, gaisawa suka yi da junansu cike da so da ƙauna. Bayan sun zauna ne Maryam da Yusriya suka fara kalle-kalle ko za su ga Baby. Ba su ganta ba. Maryam kallon mom ta yi, "Mom, ina Baby take ne? Ban ganta ba." Dariya ta yi, "Kin kagara ki ga little sister ko? To bara na kira ta." "Nawa mommy, ki nuna min ɗakin ta in je." Mom kwatanta mata ɗakin Baby ta yi. Maryam da Yusra suka tafi sama, shi kuma Umar na zaune a bakin ƙofa. Baby ɗakin Baby suka kwankwasa. Baby da ke zaune gaban mirror ta haɗa kanta da tebur ta ba su izinin shigowa ba tare da ta ɗago kai ba, ba ta yi tunanin su ba ne. Da sauri suka buɗe ƙofa suka shiga tare da cewar, "Hello little sister." Magana suka yi da ƙarfi. Ai da sauri Baby ta ɗago kanta tare da miƙewa, su ma tsayawa suka yi kallonta yanda ta koma kamar ba ita ba, duk da ba ganin juna suke ba, amma cikin video call suke da junansu suna sharing na hotuna. Baby ƙarisowa ta yi gurinsu tare da rungumar su dukansu biyu lokaci ɗaya tare da fashewa da kuka. Kallon junansu Maryam da Yusra suka fara yi at the same time suna rungume Baby. Kamar haɗin baki suka ce, "Little sister, me ke damun ki haka?" Ni ma ban san abin da ke damunta ba, don jin abin da ke damunta mu kasance cikin littafin Su Ne Sanadi kashi na 15 ɗin. Allah sarki, wannan kenan. Baby ƙara kankame su tai tana kuka, kuka suke suka rungume ta. Yusri ya kallon Maryam ta yi dan ta kalli Baby. "Little sister, what is wrong?" Ƙara tambayar ta yi. Baby bata ce komai ba sai kuka take. Zamar da ita suka yi kan gado tare da zama gefenta.
Kwantar da kanta ta yi kan cinyar Maryam tana ƙara bolon kukanta. Shafa kanta Maryam ta yi, duk hankalinsu ya tashi da kukan da little sister su take yi. Daga Maryam ɗaga ta Maryam ta yi, kallonta take, ba ke son zuwan mu ne? Da sauri ta girgiza musu kai, "Anti, ba haka ba ne, da Allah ku gaya wa mami a tafi da ni." Kallon juna Maryam da Yusriya suka yi. Isra ta ce, "Sister, me kike so ki mana ne?" "Sister, what are talking about? Auren ku kuma fa?" Da sauri ta dinga girgiza musu kai tana kuka, "Ba na son shi, kar ku bari Daddyn London ya aurar da ni ga Aslam." Kallon mamaki suka dinga yi wa Baby. Maryam duk da hankalinta ya tashi saboda kukan da Baby take, ta goge mata hawaye ta ce, "Little sister, me kike magana a kai ne?" Bata ce komai ba sai kuka take. Maryam ta sake cewa, "Bar kukan nan to, yana kona mini zuciya." Ƙara goge hawayenta ta yi, "Anti Maryam, kar ku bari a min auren nan, ba na son zama a nan." Yusriya ta katse ta da cewar, "Ya isa da Allah, in da ya ji sai ya saba miki. Besides, auren ki fa, auren love za ku yi da ke da Aslam." Girgiza mata kai ta yi, "Anti, ba na son shi, wallahi ba na son shi, mugu ne." Maryam kallon Yusriya kawai ta yi, ni har yanzu ban gane abin da little sister take faɗa ba. Dama ana aure ba tare da wadda za a yi wa auren ta amince ba ne? Yusriya ta taɓe bakinta kawai tare da cewar, "I'm surprised, saboda rayuwar nan ni ban sanya haka ba, an bar wannan yanayi." Maryam kallon Baby ta yi, "To shikenan. To shi brother Aslam ɗin bai san baki son shi ba ne? Na san shi ba zai yi haka ba, don na san brother Aslam ba zai yarda a yi miki abin da baki so ba." Murmushin bakin ciki Baby ta yi cikin ranta tare da cewar, Aslam ɗin da kenan, wannan sabon Aslam ne, saboda yanzu ba shi da mutunci, bai damu da kowa ba sai kanshi. Amma a zahiri cewa ta, "Ni ma ban sani ba, ku gaya wa maminku ta tafi da ni." Yusriya kallonta ta yi, "To wadda kike sharing hoton shi a Instagram a da, ya aka kuka rabu da shi?" "Ba rabuwa muka yi ba, Daddyn London ne ya ce ba zan aure shi ba, dole sai dai na aure Aslam." Mamaki ne ya kama su dukansu. "To ba ke son wancan ne?" Maryam ta tambaye ta. Da sauri ta ce, "I love him, I love him, ina son shi sosai." "To ya aka yi, a wani situation kuka rabu? A wani ƙasa yake? Ya batun iyayen shi?" Da dai sauransu. Yusriya ta yi magana a fusace, zuciya gare ta. "Da Allah ta shi ki share fuskan ki, ki mana bayani. Mu je wurin mami da Brother Umar, suna nan a ƙasa." Maryam ta yi magana tare da faɗawa ɗago ta, jikinta babu ƙwari. Ta miƙe ta wanke fuskanta, suka bi ta da kallo don har yanzu ba su gane abin da take faɗa ba. Wanke fuskanta ta yi ta fito, amma duk da haka idanunta suna cike da ƙwalla. "Mu tafi," abin da ta ce musu kenan. Miƙewa suka yi suka bi bayanta duk da jikinsu babu ƙwari. Ƙasa suka sauko, mami da ke hira da mom ta kura mata ido tana mata kallon anya wannan Aisha ta ce kuwa ta fi ta kaman dan ta fita daga kamanninta. Sai da suka ƙariso mami ta tabbatar da cewa Baby ce. "Subhanallah," abinda ta faɗi a ranta kenan. Ta zo ta rungume ta tana kuka. Nan hankalin mami ya tashi, amma ta yi ƙarfin hali bata ce komai ba, duk da ta fi sauran matan familin nan rashin haƙuri na sauran matan yayun ɗin. "Baby, duk tunanin aure ne ya mai da ke haka?" Baby bata ce komai ba sai kuka take, fuskanta kan kafaɗan mami. Ita mom sai kawai ta ji hankalinta bai kwanta ba, don ta san muddin mami ta san abin da Aslam ya yi wa Baby to da matsala. Su Maryam da Yusriya sai kallon Baby suke, idan su cike da kwalla. Umar kallon ce, "Me haka ne zaki bi ki dami mutane da kukan banza, sai ka ce ba ke ce kike son auren ba?" Wani mugun harara mami ta watsa mishi, jan bakin shi ya tsuke. Momi kan sai murmushin ƙarfin hali take. Baby bata ce komai ba, ta miƙe a hankali ta koma wajen mom ta zauna tare da kwantar da kanta kan cinyar mom. Duk jikin mami ya mutu, zuciyarta sai ta fasa take, domin duk sanda ta ji ta zo sunan, tun lokacin da ta zo sunan Sultan ta yi kyau sosai. Sannan a lokacin din ta ga yadda Baby take. Duk sanda ta tura wa su Maryam hotunanta, to a yanda take daban ne. Duk suna nan suna nuna mata wannan ba wannan Baby ba ta kama da Aishanta, duk ta shanye ta rame, ta yi baki kamar wani mai ciwo ciwo babba. Mom kallon mami ta yi, "Sister, mu je kan dining ku ci abinci." Murmushin ƙarfin hali kawai mami ta yi, dan Adam nake sai da yaranki suka gama komai. Duk bata ji daɗi ba, don tun da suke bata taɓa zuwa gidan ta ƙi cin abinci ba. Mom kallon Maryam da Siriya da Umar ta yi, To, mu je ku ci abinci, sweetheart, tunda maman ku ta ƙi cin abinci. Girgiza mata kai suka yi a sanye. Mamaki ne fara kama mom. Umar ya miƙe, "Ni zan je in ci tunda ku ba za ku ci ba." Gaba ta kai ne kan dining ne zai zauna, bai bari mom ta zuba mishi ba ma ya zuba da kanshi. Dukansu a falo suke zaune, ba su wani hiran kirki ba, kowace da tunanin da take yi. Bayan sallar magariba suka yi wa mom da baby sallama. Bangaren Aslam ko suna waya da Mahmud inda ya ce mishi sun iso Kano, amma dai saboda wani dalili ne da shi da Yusuf sun kama hanya, suka ce bari su je wurin da ya kamata inda Aslam yake, saboda ya fi kowa rashin ji. Dama duk sun san gidajen kowanne inda har suna Najeriya. Suna shiga kuwa Aslam ya fakin nan. Mahmud da ke tsaye a haraba a saman bene ya fara jumping kamar ƙaramin yaro yana ihu.